Abubakar yana khalifan musulmai. Sayyidina Umar ya ce kullum muka idar da sallan asuba, sai Sayyidina Abubakar ya fito, sai ya ɗauki wata hanya opposite ɗin gidansa. In daga masallaci gidansa kudu ne, sai ya yi arewa. Sai na daina ganinsa, sai can rana ta fito wajen 11 na rana, sai in ga ya dawo. Na rasa me yake, kuma shine shugaban musulman duk duniya. Ya ce kai, sai na gano me yake yi. Ran nan sai na bi shi, sai na ga ya shiga wani gida. Bayan ya shiga gidan, na jira, na jira, bai fito ba, sai na tafi. Da yamma sai na dawo gidan, sai in kwankwasa ƙofa, na yi sallama, aka buɗe mini. Sai na samu wata tsohuwa ce a gidan. Sai na ce mata, na ga wani mutum na zuwa miki kullum, wane ne? Sai ta ce ban san wane ne ba. Sai ce mata, me yake miki? Ta ce na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce, kin san waye? Ta ce ban sani ba. Ya ce Abubakar Siddiq ne, shine shugaban mu a duk duniya. Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba, lokacin ka ba sai ya baka wannan ba, amma ka san wani damuwa take da shi, haƙƙi ne. Umar radiyallahu anhu ya ce faqad at'abana ya Ababakar. Umar ya juya ya ce, Abubakar Siddiq, ka gajiyar da duk wani shugaban da ya zo bayanka, ka gajiyar da shi. Wa zai iya abin da kake? Ya ce ka gajiyar da kowa, kasawar mu ta bayyana dalilin mulkin ka, ba za mu iya yi ba. Umar bin al-Khattab radiyallahu an shi ma ya kwatanta. Ka duba Rijal wa Nisa Haula Rasul na Abu Aziz, shafi na 38. Umar bin al-Khattab haka ya fito a dare yana yawo cikin talakawansa. Cikin dare sai kawai ya hango wuta a jeji an hura, sai ya tafi gindin wutan, sai ya samu mace a wurin da miji sun ɗanyi wani bukka sun zauna. Ya ce, me damuwar ku a ciki? Wallahi mu matafiya ne, muka zo garin nan ba mu da kowa, ni kuma mace ne da ga iyali na naƙuda ta kama ta, tana ciwon naƙuda, naƙuda ne da ita. Sayyidina Umar yana khalifa na musulmai, je gida ya ɗauko iyalinsa Ummu Kulthum, ya taho da ita, ya ɗauko abinci a gidan, ya zo ya ɗauki mai gidan suka koma gefe. Ummu Kulthum ita take yin ungozoma na matar, shi kuma yana gefe yana ƙoƙarin bawa mai gidan abinci ya ci. Ba dole a yanzu sai ka iya wannan ba. Abin da yake da muhimmanci ga shugaba shine kar ka kuskura ka dogara wai akan report kawai kake aiki. Dole ya zama talaka da kake shugabanta kana da hanyoyin jin labari gare shi. In ba za ka iya riƙe namban da kowa sani ba, daga lokaci zuwa lokaci ka buɗe ka karanta messages na mutane, ka ga wanda suke masu ma'ana. Za ka samu saƙonnin da zuwa gaba da gaba an hana wanda zai gaya maka ya zo. Wani yana can wani ƙauye sai tura maka text message, a ciki sai ka ga damuwar da jama'a ke ciki. Abinda Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje, wallahi gaskiya ne. Mafiya yawan jama'ar da muke da su suke mulki, ba duka ba, amma mafiya yawa ba wai mutanen banza ba ne. Mafiya yawan shugabanni ba fa mutanen banza ba ne. Da daman su in ka samu shugaba ka je gaban sa gaya mar matsalar talakawa, sai ga hankalinsa ya tashi ya nutsu, sai ce maka wallahi bai taba ji ba. So yadda Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje, akwai gaskiya a ciki. Na biyu, idan kana shugaba za ka ɗauki ma'aikatanka, kada ka yi relying kaɗai akan wai CV, an kawo maka curriculum vitae, ba a kansa kaɗai ake ɗaukan mutane na ƙwarai in za a aiki ba. Ka mu'amalanci mutane, ka iya gane su wane ne suke mutunta ɗan adam, suke karrama ɗan adam, suke damuwa da mutane da damuwar jama'a cikin mu'amala. Zan ba ku wani misali. Akwai Mr. Henry Ford, shine wanda yake mai kamfanin Ford Company Limited. Akwai mota Ford, mun san da ko? To shine ya kirkiri kamfanin, ba Amirke ne. Ina son na muku yadda ake ɗaukar ma'aikata. Duk shugaba da ke sai nasara, ba akan CV kada ake dogara ba. Ɗabi'un mutum na gaskiya, riƙon amana, tausayi, mutunta mutane ya fi muhimmanci akan takardar CV. Mutane biyu suka yi applying aiki a wurin Henry Ford a kamfaninsa. Jami'a ɗaya suka kammala, GPA ɗinsu kusan ɗaya ne, class of degree ɗinsu ɗaya ne, komai ɗaya ne, kuma dukka engineering suka yi, automobile engineering. Da suka yi applying aiki, kawai sai ya gayyace su su zo su ci abinci tare da shi.
Da suka zo irin dinner ko lunch haka ake, sai a ce an yi invite, sai suka zo dinner. Da ya tafi da su restaurant, aka zauna, aka kawo abinci, suka ci. Bayan sun kammala, mutane biyu, sai juya wa sai ɗayan ya ce wa ɗayan, "You are hired, an ɗauke ka aiki." Sai juya ya ce wa ɗayan, "I won't be proceeding with you, ba zan iya ci gaba da kai ba." Abinci kawai aka ce, sai ce wannan an ɗauka, wannan ba a ɗauka ba. Wannan ya ce, "You are hired," wannan kuma ya ce, "I won't be proceeding with you," ko "We won't be proceeding with you, ba za mu iya ci gaba da kai ba, but thank you." Wanda aka ce ba za a ɗauke shi ba, hankalin sai da sai juya ya ce masa, "What is this? Ba a mana interview ba, mun ba da takardu, jami'a ɗaya muka yi, engineering muka yi, ba interview ka ce ka ɗauki wannan, ni baka ɗauke ni ba, ya kai haka? Sai ya ce, "To, dalili shi ne da muka zo cin abinci da ku, na kula da ababe biyu yasa an ɗauki ɗan uwanka, kai ban ɗauke ka ba. Na farko, shi ɗan uwanka da aka kawo steak, mun san steak, steak, shine irin nama da ake gasawa a restaurant a kawo. Ya ce da aka kawo wannan naman, shi dan kai da aka kawo maka, ana kawowa baka ɗanɗana naman baka ƙara gishiri a kai. Shi kuma ɗan uwanka, sanda ya ɗanɗana naman ya ji akwai buƙatan gishiri, sai ya ƙara gishiri. Wannan yake bayyana cewa kai baka da critical thinking. Ta yaya za a yi baka ɗanɗana ba baka ƙara gishiri? Shi abokinka yake bayyana yana da critical thinking. Wannan fa shi yasa ƙarshen ayan nan ta ce in kuntum ta'qilunan fa shine critical thinking nan. In kuntum ta'qilun shine critical thinking. Kai baka ɗanɗana ba ka ƙara gishiri, shi kuma sanda ya ɗanɗana ya ƙara gishiri. Don haka ni ina so ne aiki da mutumin da ke da critical thinking ne. Shi yasa da rubuta muku littafin Skills Rather Than Just Degrees. Wannan iya daga cikin dalilan. Ya ce dalili na biyu, shi wanda na ɗauka, duk ma'aikatan wurin, waiters, waiters su ne irin wanda suke serving a restaurant, su zo a kawo ma kaza, kawo mu ruwa, su kawo. Idan ya zo yana magana da su, yakan yi magana da su da mutuntawa da girmamawa. Kai kuma baka magana da mutuntawa ga kowa sai ni kaɗai tun da.